Namiji Baya Kaɗan, littafi na shida. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Namiji Baya Kaɗan, littafi na ƙarshe, wato littafi na shida kenan. Yayin da a littafi na biyar muka dakata daidai inda antin yara haƙuri take da shi sosai. Murmushin jin daɗi mami ta yi cikin jin daɗi ta ce, antin yara, haƙurinki ya taka rawar gani wurin ba da gudumawa zaman lafiya a cikin wannan gida. Duk da abin da nake miki baki fasa bani girma na ba. Na gode. Allah, Allah ya bar mu tare. Abba da ke tsaye bakin ƙofa tun ɗazun yana jin su, su kuma ba su lura da shi ba, ya ƙarisa cikin falon cikin hamdala ya tara su ya rinka yi musu nasiha mai ratsa zukata. Daga ƙarshe ya sanya musu albarka su gaba ɗaya. A wurin muka dakata. To ba tare da ɓata lokaci ba, kawai sai mu wuce kai tsaye ba. Haka suka wuni cikin farin ciki, shi ma Muhammad kusan a gidan ya wuni. Su ne ba su bar gidan ba sai bayan sallan isha sannan suka fito da nufin tafiya gida. Har sun shiga mota Muhammad ya ga Khadija bata fito ba. Kiranta yayi yau a waya amma sai ta ki ɗagawa. Ganin haka ya ce Abida ta je ta kira ta ta fito su tafi. Abida na zuwa ta same ta kwance kan gadon anti, ta yi lub abinta har da lumshe ido. Cikin dariya ta ce, Anti Khadija, ke da za mu tafi shine kuma har da kwanciyarki? Ki tashi mu tafi. Kai ta gyaɗa cikin yanayin ki taimaka. Ta ce, ayya Abida, ayya Abida tawa, ki je ki ce mai na rigayi na yi bacci, kuma ki ce mai dakta ya ce in na yi bacci kar a tashe ni. Ku tafi kawai, zan kwana kan gadon antina. Na yi kewar su wallahi. Baki ta ɗan tura sannan ta ce, Allah anti Khadija, gidan ba daɗi in ba nan, kuma wallahi kin san ba zai yarda ba. Ita dai Khadija ta tike su tafi dole. Abu da ta je ta gaya mai, ido ya zaro cikin hango ya zai kasance da ita a daren yau, kuma shine ta ce wai kwana za ta yi, ai ba za ta sabu ba wallahi. Ita kam Abida dama ta san ba zai yarda ba, don ta san yadda yake jarabar son kasancewa da ita. Baki kawai ta saki ganin ya koma cikin gidan, buɗe mota ta yi ta shiga tana mai zub da ƙwalla a fili ta ce, Anti Khadija, kin ji daɗi, Allah ya mallaka miki zuciyar mijinki, ina ma in samu ko da rabin ƙaunar da yake miki ne. Shi ko yana shiga kawai rungumo ta ya fito da ita wuntsil wuntsil ta rinƙa yi tana, ayya hamma, ayya hamma, ka sauke ni, ka yi haƙuri, ka bar ni na kwana a gida. Shi kan bai kula ta ba, sai da ya dire cikin mota sannan ya jawo ta cikin jikin shi a hankali ya ce, ki baccinki a jikin mijinki. Ita kam ture shi take ganin Abida da ta yi shiru ta kau da kai sai kunya ta rufe ta. Suna isa Abida ta buɗe ta, ta fito ta nufi ɗakin tana mai zub da ƙwalla. Kishi kumallon mata, to kishi ya motsa, ikon Allah Abida. Shi ko Mahmud runguma Khadija ya kai ta har kan gado sannan ya shiga toilet ya yi wanka, yana fita ya kintsa cikin kayan baccinsa. Cikin kula ya ce, baby, tashi ki wanka, bari na je na yi wa Abida sai da safe. Miƙa ta yi cikin sanyi ta ce, Allah hamma, ka kwana gunta ma kawai, ni na yafe. Fita ya yi tare da cewa, in na dawo ki kore ni, na lura ke san ba kya ƙaunar rabin na raɓi jikinki ko? Ita kan murmushi ta yi tana tunanin irin jarabar Muhammad kamar babban mutum. Shi ko yana shiga ya samu Abida jingine da jikin gini, ƙwalla na fita. Cikin sauri ya isa gabanta cikin kula ya rungumo ta tare da shafa bayanta, ita ma ƙara rungumar shi ta yi ta saki ɗan kuka. Murya a sanye ce, ki shiru Abidan Hamma, ki shiru Abidan Mahmud, ki shiru Abidan Mahmud ɗinta, ki gaya min me ke faruwa da ke. Kai ta ɗago ta ɗan tsura mai ido cikin sanyi ta ce, Hamma, Hamma Mahmud, ka san cewa ina son ka, ina ƙaunar ka, ka san ina kishin ka, amma kuma dole na so abun da kake so. Please Hamma, please Hamma na ka so ne kai ma ko da kaɗan ne. Ido ya tsira mata don ya gano matsalar ta, kishi ne ya ɗan matso. Gano hakan ya sa ya tallafo kanta cikin salon lallashi, ya haɗe bakinsu ya tafko lips ɗinta.
Cikin hikima ya sakar mata da kasala. Tuni Abida ta narke gare shi don ita ma kam bata da wasa da salon Mahmud. Ganin suna shirin zubewa ƙasa ya sa ya cicciɓo ta kai tsaye kan gado ya dire ta cikin sanyi ya ce, Abida, ki daina zaton ban san ki, ina son ki matata, kina son farin ciki na, ina son naki, ke matata ce, ki daina kuka, Mahmud na Khadija da Abida ne. Ajiyar zuciya ta yi tare da rungumo shi, shi ko ganinta tana shirin rikita shi yasa ya kwantar da ita cikin sanyi, ya jawo blanket ya rufe ta, sannan ya manna mata kiss a goshinta, sannan ya fice ya koma ɗakin habbicin shi. Yana shiga ya rungume musu suka kawai dai kwance, sai ƙamshin da ke fita kawai cikin rawar jiki ya kunta kawai tare dai da rawan jiki kawai dai ya kawai a harara. To wallahi bari in karanta. Jawo ta jikin shi yayi tare da rungumota a hankali ya rinka sauƙi ajiyar zuciya yana shafa bayan ta, ya zuba ƙugunta da wuyanta kawai dai ya riƙe ko ta ina. Cikin sanyi ta ji tsikar jikinta na miƙewa tare da tsuma, gaba ɗaya gabanta suka fara karɓa saƙonnin da yake aika mata. Gaba ɗaya ya rikirkita gaba, wayo Allah, ya rikirkita ta kawai gaba ke ɗaya. Miƙa ta yi tare da ƙara narkewa jikin shi, tana mai kwantar da kanta kan faffaɗan ƙirjin shi. Cikin sanyi ta riƙe hannayen shi tare da ɗan murza jikin a nashi, murya can ƙasa cike da shauƙi ta ce, "Zauji, zauji." Sai ta kuma yi shiru, shi ko gaba ɗaya jikin shi ke bari don ita ma kanta muryarta tana tono buƙatan jikinta daga murya. Hai, gaskiya dole mu koma baya, kasancewar na ga na yi nazari na gagara gane inda muka dakata. To jawo ta jikin shi yayi tare da rungume ta a hankali ya rinka sauƙi ajiyar zuciya yana shafa bayanta zuwa ƙugunta da wuyanta. A cikin sanyi ta ji tsikar jikinta na miƙewa tare da tsuma, gaba ɗaya gabanta suka fara karɓar sakonnin shi. Miƙa ta yi tare da ƙara narkewa a jikin shi, tana mai kwantar da kanta kan faffaɗar ƙirjin shi. Cikin sanyi ta riƙe hannayen shi tare da ɗan murza jikinta a nashi, murya can ƙasa cike da shauƙi ta ce, "Zuji." Sai ta kuma yi shiru, shi ko gaba ɗaya jikin shi ke bari don ita ma kanta muryarta ta tono buƙatun jikinta. Shafa fuskar ta yi cikin sanyi, ya sa hannu ya zuge igiyar rigar baccin da ta sanya, ya zare rigar ya cilla ta gefe, ya kuma zare tasa rigar ya jawo ta gare shi tare da tallafe kanta, ya manna bakin shi kan nata yana lalubo lips ɗinta. Ya ji ta cafke harshensa cikin wani irin salo da bai taɓa zaton zai ji shi ba a duniya, salon da bai taɓa zaton ta iya shi ba. Jin yadda take mai yasa gaba ɗaya yake sake mata ragamar rayuwar shi a wannan lokacin. Tsotsar shi take tamkar ta samu lollipop. Shi kam hannu kawai yasa yana shafa cikinta da kirjinta yana mai ƙara mannewa jikin shi, sai lumshe ido take tana ɗan buɗe su kamar bugaggiya, haka shi ma kamar bugagge. Mahmud yau ya san menene kula da tattali da ɗa namiji ke samu daga mace. Kissing ɗin shi take ta ko ina san ranta, sannan a hankali ta zame bakinta ta daga nashi tare da tura mai kirjinta tana mai shafa suman kanshi da ƙirjin shi. Ya gane sarrai ta gama matowa, shi ma gaba ɗaya ta zautar da shi, shi kuma kanshi ya ɗaura kan cinya yana shafawa, yana jin yadda bebin ya tattare ya koma gefe. Kissing ɗinta cikin ya rinƙa yi yana shafawa. Ita kam Khadija zuwa yanzu ta fi buƙatar ta ji hannun shi kan ƙirjinta ba ta kan cikinta ba. Shi ko Mahmud ya yake shirin mata, shi yasa da ya bari sun gama buƙatuwa da juna a hankali ya kwantar da ita cikin rawar murya ya ce, "Kadi, Kadi, Khadija, bebinmu zai wahala, ki kwanta, na haƙura, kin ji, kar na takura bebinmu." Mahmud ya yake shirin mata, shi yasa sai da ya bari sun gama buƙatuwa da juna a hankali ya kwantar da ita cikin rawar murya ya ce, "Kadi, Khadija, bebin mu zai wahala, ki kwanta, na haƙura, kin ji, kar na takura bebin mu." Numfashi ta rinka fusga ganin zai sauka kan gadon, ta sa hannu ta kamo nashi, jiki na rawa Ta miƙe ta faɗa jikin shi, ta ci gaba da shigewa jikin shi. A hankali ya ce, "Ya aka yi ne, baby na? Me ke faruwa? Ga yamin damuwarki." Komawa ta yi kan gadon tare da jawo shi kanta. Cikin rawar jiki ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya cikin kaduwa. Shi ko miƙewa yana, "Wayyo baby, zaki ma gudan jinin mu ciwo, ba kya ganin nayi ƙato na faɗa kanku gaba ɗaya?" Da ƙyar ta yi yunƙurin ta zauna tana fuskantar sa, hannu ta sa tana ɓalle zip ɗin wandon shi. Shi kan mamaki ne sosai ya cika shi, sai binta da ido yake ya zura ma ƙirjin ta ido. Yana cikin tunani ya ji hannunta cikin jikin shi. Wani irin marayan ƙara ya sake tare da fusgo numfashi don ji yayi kamar zai suma tsabagen daɗi. Ai tuni ya fisgo ta jikin shi, murya na rawa ya ce, "Wayyo baby na, me kike so daga gare ni? Ki gaya min ko menene zan miki. Wallahi salanki zai taɓan ƙwaƙwalwata, zai zautar da ni, don Allah." Kanta tafi ta kifa kan cinyarsa ta fara mai salon da a zahiri ta maida shi zaucewa kuma ta maida shi zautacce. Ba abin da yake sai gurnani da wani irin numfarfashi. Lokaci ɗaya kuma ya rinka wani irin yanayi da ya fi kama da kuka. Jawo ta jikin shi da shi da ita duk sun mance da wai ciki ne da ita. Juya juna suke suna jin kansu ba wasu ma'aurata da suka kai su jin daɗin rayuwa da dacewa da juna irin wannan lokacin. Mahmud ba abun da yake sai sanya mata albarka, ita kuwa lafewa ta yi a jikin shi tare da riƙe mararta don jin baby ta dunkule. Cikin salo ta na shogoba ta kamo hannun shi ta ɗaura kan cikinta, sannan ta ɗan saki kuka a hankali tana murza kai ta ce, "Hamma, hamma, ciki na, bebinka zai ɓalla min mara, wallahi bacci nake ji zai hana ni." A hankali ya rinka shafa daidai inda bebin ke dakule, shafawa yake yana shafa fuskarta yana ɗan murza. Cikin lokaci ɗaya bebi kam ya fara wutsil wutsil. A hankali ya gyara kwanciyarsa, sannan ta ji wani sanyi na ratsa ta. Ta ƙara mannewa jikin shi tare da tsura mai ido. Shi ko murmushi yake mata. A hankali ya ce, "Kin ga bebi na, bebi na jin magana. Yaro ɗan albarka, ya san amin shi ta sha wuya a gun daɗin shi." Ita kan fuskarsa kawai take kallo. A fili ta ce, "Allah ya sa na haifi mai kama da kai." Murmushi ya yi ya shafa sajensa cikin jin daɗin yadda ta ce. Kana ya ce, "Ya yi kama da ke zai fi kyau, bai kamata ya ɗauko ni ba." Baki ta ɗan sa ta lashi jajayen lips ɗin shi cikin shauƙi. Baki ta ɗan sa ta lashi jajayen lips ɗin shi cikin shauƙi ta ce, "Allah, yanzu gani nake kafi ni kyau." Cikin jin daɗi ya ce, "A'a wallahi, kawai dai yanzu ana so na ne, shi yasa an daina ganin yarintata." Kunya ce ta rufe ta, shi yasa cikin sauri ta kife kanta kan ƙirjin shi. Shi ko dariya yayi sannan ya rungume ta. Ya rungumi abarsa ya ja musu blanket. A haka bacci mai daɗi da annashuwa ya ɗebe su cikin ƙaunar junarsu tare da kulawa gaba ɗaya. A haka rayuwa ta yi ta juya musu cikin jin daɗi, zaman lafiya sosai ya samu a tsakanin nasu. Momi kam kamar ta haɗe Khadija dan ƙauna, Abida ma har ga Allah take son Mahmud da Khadija. Ranaku sun ja, makonni sun ja, watanni ma sun ja, cikin Khadija ya girma ya kai haihuwa, kowa ita aka baiwa kula da tsumayar haihuwarta. Kowa da kowa a gidan kawai damuwarsa ya faranta mata rai. Babu babba babu yaro, kowa Khadija. Yau Juma'a babbar rana, tun safe Abida ke ta ribibin haɗawa mai gidanta Mahmud gift ɗin da za ta bashi na happy birthday, don yau ce ranar zagayowar ranar haihuwar shi. Tuntuni take ta ƙyalƙyalewa da dariya, take kuma ƙyalƙyale ko ina a cikin gidan. Sai ta je ta yi kaɗan ta dawo ta zauna gefen Khadija da ke zaune a ɗaki. Ta ce, "Anti, anti Khadija dai, me kike son miki? Me ke miki ciwo? Ya kike so na miki?" Cikin ƙarfin hali da taurarewan zuciya yanayin da take ji ta ce, "Ba komai fa Abida, ki je ki aikin ki, kin ga rana na yi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To, inda abin da kike buƙata, dan Allah ki kira ni, kar ki bar ni. Dan shi kan ma ya tafi masallaci." Ta faɗa tana miƙa mata phone ɗinta sannan ta fice ta tafi. Abida na fita ta rinka jin wani irin amai, da gudu ta shige toilet. Da ta buɗe baki za ta yi kakari sai ta ji nishi na zuba. Dagewa ta yi.
Da niyyar yin ƙaƙarin, sai ko ta ji wani irin azababben nishi, ga wani abu da take ji yana ƙoƙarin ratso ta. Cikin wahala ta fito tana dafe kai, da ƙyar ta ɗauko kafarta ta kasa haɗawa. Phone ɗinta ta ɗauka ta koma cikin toilet ɗin, sannan ta kira Dr. Hamida tare da shaida mata halin da take ciki. Cikin kula ta ce, "Gani nan zuwa yanzu, dan dama ina kusa da gidanku ne." Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Dr. Hamida, abin kamar wasa, tana shiga ta same ta sai zufa take ta ko ina ta jiƙa. Duba ta ta yi da sauri, ta zare ido cikin tsoro ta ce, "Khadija, ki nishi, wallahi ga baby a kusa zai wahala fa." A wahalce ta ce, "Hamida, amai nake ji, in na ce zan yi kamar zan mutu. Hamida, ki kira min Mahmud, wallahi ji nake zan mutu." Ganin ba za ta iya nishi ba sa Hamida ta ce, "Buɗe bakinki mu gani." Aiko tana buɗewa ta tura mata yatsa cikin makoshinta, lokaci ɗaya sai ga yunƙurin amai, sai kuma nishi ya taho mata da ƙarfi, ta riƙe Hamida ta wani irin nishi, a take sai ga yaro ya faɗo. Ƙarfe 1 daidai dan Mahmud ya faɗo duniya, yayin da daidai lokacin shi ko Mahmud ya ciko shekara 20 a duniya. Dan an mai aure yana da shekara 18 da watanni, shi kam gaskiya yaro ne. Sai cillarsa kawai yaro sai fara cilla kuka ta ko ina, in yarere in yarere. Sai ka ce yaron ya ma sunan shi Dakta, to ba dakto ba ne, har wani suna to kowa ya kasa kunne ya ji. Shikenan dai kawai ƙanƙanin Amatullah ne, wato ɗan ji ƙamshi ko Mama Amir ji ƙamshi ko ji ƙamshin su Mama Amir. Allah sarki, abin da ake gudu. Sai cilla cilla kuka yaro ke ta yi a take, kuma mabiya ma ta faɗo. Ita kam Khadija hamdala ta rinƙa yi don jin duk wani ciwo ta ne mai sa ta rasa, sai ma ji take gaba ɗaya tana jin wani kala. Da ta ji shi wayan miƙewa ta yi cikin kuzari tana kallon Hamida da take riƙe da yaro, tana miƙa mata tare da cewa, "Ɗaga riga ki rungume shi a jikinki." Ganin ta tsura mata ido yasa ta ja ta ta zaunar da ita kan toilet ɗin, sannan ta zuge zip ɗin rigarta, ta ture rigar ta manna ma ɗan kan fatar cikinta. Allah sarki, ɗumin jikin uwa na ratsa shi, ya yi siru da shi, sai ya tsasa yake ta wutsul-wutsul ke nema ya tsotsi menene oho kai anya kuwa. Ita ma shiru ta yi tare da tsura mai ido, sai kuma ta ji wani irin ƙaunar yaron na ratsa ta, sai kuma ta ji hawaye na bin fuskarta. A fili ta ce, "Allah mai iko, yau ni Khadija ni ce riƙe da ɗan Mahmud, kuma ni ce na haife shi a ciki na. Lalle wanda bai yarda da ƙaddara ba, to alal haƙiƙa rayuwarsa zai taɓe." Karɓar ɗan Hamida ta yi ta ce, "Gashi yaro kam mai kama da baban shi sak, da an gani an san gudan jinin Mahmud ne, bakin shi ne kaɗai irin naki. Khadija, ki gode wa Allah, ni gashi har yau ban ga jini na ba. Yanzu ki wanka sai ki kintsa shi ma, bari na yi mai wanka ko." Cikin kuzari da taimakon Dr. Hamida ta yi wanka ta kimtsa, sannan ta yi wa yaro wanka ta kimtsa shi, ta fito ras da ita. Lokaci ɗaya kuma Hamida ta wanko komai da ko'ina ta goge, ta saki kayan ƙamshi. A take ɗakin da yaro da uwar yaro suka ɗebi ƙamshi mai daɗin shaƙa. Hatta Abida da ke gidan bata san me ake ciki ba, bare kuma uban gayya da baya nan. Anti suka fara shaidawa, sannan ta gaya wa mami. Aiko a take suka nufi gidan. Cikin tsantsar farin ciki a tsakar gida suka sami Abidan. Cikin murna mami ta ce, "Abida, yau dai miji ya zo gare mu ko? Kai, masha Allah." Cikin mamaki ta bi bayan su dan mami magana take tana tafiya. Faɗin mamaki da farin ciki Abida bai yiwuwa gaskiya, dan yadda na kalla gaba ɗaya ta gama cewa ita kam. Su antiko kamar su haɗe yaron dan ƙauna. Mami take tattaɓa yaron, ya yi kama da babansa sosai. Cikin ɗan jin kunya ta ce, "Mami, ai bai sani ba ma." Suna cikin magana suka jiyo tsayuwar motar shi. Kai tsaye fat ɗin Khadija ya nufa yana, "Maman baby, ki zo mu je motsa jiki, ko bacci kike yi ne?" Su kam mami da anti dariya kawai suke. Shi ko sallama ya yi tare da buɗe labule yana, "Sweetheart, ko abin ya zo ne?"
Ganin su mami ne ya sa shi saurin sun koyar da kai tare da sosa ƙeya, sai kuma ya tsura wa Khadija ido. Ganin ba ciki, bakin shi na rawa ya matso zai yi magana cikin zare ido. Da sauri Hamida ta miƙa mai yaro tare da cewa, "Hutar da bakinka, ga yaronka, yau ka zama baba." Gaba ɗaya jikin shi har tsuma yake, hannun shi na rawa ya karɓi ɗan, ya rungume shi tsam a jikin shi. Lokaci ɗaya ya rinka sauƙi ajiyar zuciya, sai hamdala yake. A take kuma ya haura kan gadon, ya jawo Khadijan shi ya haɗe da ɗan jikin shi, ya rungume su baki ɗaya, shi ma ya manna jikin shi da mami. Suka gani ya tafi duniyar farin ciki, ya sa suka fito falo suka bar su a ɗakin. Cikin hafi ya rinka sumbatan yaron tare da sa mai albarka. Ita kam Khadija sai ido ta tsura mai cikin ƙauna da kula. Ya ce, "Baby na, me kike so? Me zan miki ki ji daɗi? Kin gama min komai, yau ga ɗana gudan jini na da kika haifa min." Sai ya kuma rungume su tare gaba ɗaya. Ita ma rungume shi ta yi, sannan ta manna mai kiss a kumatun shi. Cikin lumshe ido ta ce, "Hamma, Hamma Mahmud na, ba abin da ka rage ni da shi zaujina. Ƙaunar ka na fi muradi fiye da komai Mahmud. Ina son ka, ina so, ina so, ina son ɗanmu gudan jininmu. Na yarda na yi kuskure a baya, ba na fatan sake maimaitawa. Don Allah ka yafe min." Ku kanku masu saurare, na san kuna cikin farin ciki. Mahmud ba zai faɗi ba, sai dai Allah ne kaɗai ya san irin daɗin da mu duka muke ciki, da mu da muke saurare da su shi Mahmud ɗin da yaron ya zo duniya. To shikenan dai, haka dai haka mai jego ta rayu cikin kulan mijinta da iyayensu da kishiyarta. Ran suna an sha shagali da walima, ƙayataccen yaro ya ci sunan Abba Ibrahim, sunan kiran shi a sunan shi ana kiran shi da Daɗi Yaro. Ya taso cikin kula da gata, Abida kamar ta haɗe shi dan so da ƙauna. Shi ko Mahmud my friend yake kiran shi, a cewarsa aboki ya samu ba yaro ba. Yaro ne fari tas, ɗan lukuti da shi. A hankali rayuwa ta rinka juyawa, ƙauna ta yi rawan gani tsakanin Mahmud da Khadija, ga gudan jininsu, ga Abida mai kyawun niyya. Yanzu shekarun Daɗi 2, a kuma daidai lokacin Mahmud ya kammala karatunsa, inda ya haɗe digiri ɗin shi a ɓangaren business. Yana gama, Abba ya bashi matsayin mai wakiltan kamfaninsa mai zaman kanshi. A hankali Mahmud ya zama babban mutum, ya dire ya murje inda yake jin kanshi shi ma uba ne. Da aka gan shi kasan yana da samun nutsuwa da kwanciyar hankali da biyan buƙata. Ya ƙara murjewa, ya yi ƙiba, ya dire kyawun shi da haibarsa sun ƙara fitowa. Khadija kam tamkar a taɓa ta jini tsillo. Wani irin hurin kyau ta yi, ta murje, ta dire komai nata gwanin sha'awa. Tana bai wa ɗanta tarbiyya irin ta addinin Islama, wato addinin Musulunci. Yaro ya taso cikin tarbiyya, gashi da farin jini, gashi da son mutane, kowa da kowa son yaron yake. Abida ma ba a barta a baya ba, don kyau ta yi kyau sosai abinta, tana ƙaunar Daɗi kamar ita ta haife shi. Yau ta kama ranar Saturday, ba zuwa ofis. Mahmud sai shanawa yake a cikin familin shi. Bayan an yi sallar la'asar, Abida tana ɗakin da ya shigo ya same ta zaune cikin salon ƙauna, ya jawo ta jikin shi cikin raɗa ya ce, "Ki shirya, insha Allah yau zan baki ajiyar baby, kin ji? Ɗazu mai firan yana cewa wai in baku kuɗi ku siyo mai bebin da za su ke wasa tare." Murmushi ta cikin manna mai kiss a goshi ta ce, "Allah hamma, Daɗi na son yar uwa ko? Yanzu cewa yayin mu je kasuwa mu saya, wai a gidan ya awwal su yaran su uku, wai mu kuma shi ɗayan mun ki ƙaro mai wani." Shafa fuskar ta yi tare da cewa, "Kin dai san ni ba rago ba ne, Allah ne bai kawo, mu yi ta'adda Allah ya kawo ko?" Ita ma sajensa ta shafa tare da cewa, "Ni ma ko ba ruwa na san kawai dai can can kawai dai." To ni ma dai kamar yadda na sanar da ku, in na tashi biyu zan ɓallo. Ai shida. Ina dai kan bakana na auren mata shida, tunda su biyu suke, ni shida zan yi. Sake ta yi fita yana dariya. Kai tsaye bedroom ɗin Khadija ya wuce, a kan gado ya same ta kwance. Daɗi na gefe yana riƙe da hannunta cikin gwarancinsa ya ce, "Ammi, Ammi tashi. Ammi, Ammi tashi, baby ka so my friend saya mana. Ammi."
Gwaranci dai kawai ke. Tsaki ta ja cikin faɗa ta ce, "Wai kai wani irin yaro ne mai nacin tsiya? An ce ma kai siyo ka aka yi, bare a saya maka kani. Yau na ka fitina da naci, wallahi baka ji daɗi ba, tunda ko halin naci irin na abbanka ka kwaso. Maza fita ka ban guri." Ya buɗe baki zai yi kuka kenan Mahmud ya haura kan gadon da sauri cikin wasa ya ce, "Hi my friend." Lokaci ɗaya ya haɗe kukan, sai kuma ya buɗe ɗan hannun shi ya ɗaura kan hannun Mahmud ɗaya da ya buɗe mai. Suka tafa cikin ƙaunar yaro ya nuna mai kuma tun tashi tare da cewa, "Kiss me, my lovely boy." Cikin dariya sosai ya sumbaci kumatunsa sannan ya ce, "My friend, yau za ka saya mana baby ko?" Kuma tun kumatunsa ya ɗan kama tare da cewa, "Insha Allah yau ɗin nan ko yanzu ko da daddare zan sama ma kanwa ko kani, kaji ko?" Cikin murna yaro ya sauka kan gadon sannan ya ce, "Bari na je na gaya wa anti za mu je market mu samo yaro." Cikin dariya ya shafa kanshi ya ce, "Je ka, Allah ya ma albarka da kai da ƙannenka masu zuwa gaba." Aiko da gudun sauka ya fita. Ita ko Khadija ido ta tsura musu cikin sha'awa da ƙaunar zuri'an nata. Cikin jin bacci ta ce, "Zauji shine har da biye mai, wai yanzu zaka zamo mai saka cewa wasan yara?" Murmushi yayi tare da kashe mata ido ɗaya ya ce, "Insha Allah yanzu zan baki ajiyar dare na, ajiyar da na je na baiwa Abida." Juyawa ta ɗanyi cikin shagoba da ɗan gajiya ta ce, "Ni dai gaskiya bacci nake ji yanzu kuma na gaji. Kawai ka je gun Abida don ni na fita girkin yau." A hankali ya juyo ta rigingine sannan ya mata rumfa da ke jin shi cikin yin fiki-fiki da ido tare da lasan ɗin shi ya ce, "Ki haƙuri, kike daurewa, ki zama jaruma, ki dinga ɗaukar buƙatar mijinki. Wallahi rauninki na hana ni rawan gaban hantsi. Ina gaya miki ba kyau mace take nuna gazawarta ga mijinta. Kina jin maganar da nake faɗa miki? Ki dinga ƙoƙari ki ga kin ɗauki nauyina a kowane lokaci." Shiru ta yi, a ranta take tuna ai da ita kaɗai ne ba Abida kam wallahi da Mamu zai hana ta ko fita falo, kuma ta san sai ya kusa cinye ta, mutum kamar doki. A fili kuma cikin ɗan tura baki da yin raurau da ido ta ce, "To a hankali kuma awa ɗaya. Ka amince?" Dariya ya tare da cewa, In an kira sallan magariba dai kam na san zan bar ki ki huta, tunda na san zan je in yi sallah." Ido ta ɗan zaro sai kuma ta yi shiru jin yana ba ta darussa. Darussansa masu wuyar kyarewa tuni ta biye shi dan Mahmud tuni ya fara maida ta irin shi don dolenta da ƙyar ta samu ya sarara mata sannan ya yi wanka ya tafi masallaci. Da dare kuma bai hana shi sakewa da abidan shi ba. Haka rayuwa ta ta juya musu, komai na Mahmud na tafiyar mai yadda yake so, ga zaman lafiya a gidan shi, yana kuma ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu, shi yasa arzikinsa ke ta bunƙasa a kodayaushe. Mami da Adda Asabe da Fatima gaba ɗaya suke ƙaunar Khadija da ɗanta, bare sauran 'yan uwa kam ba a magana. A taƙaice, shekaru sun shuɗe. A yanzu bayan shekara 8, Alhaji Mahmud ya zama hamshaki mai kuɗi, yaro ɗan shekaru 30 ya cika da haibar jiki da zuciya, ga dukiya, ga zuri'arsa ta yalwatu da kyawawan 'ya'yansa masu kama da 'ya'yan Larabawa. Yaro mai mata biyu da yara biyar, Khadija na da yara uku, Ibrahim sai 'yan biyu mace da ɗa namiji da ta kara haihuwa, Amina ta takwarancin Mami suna kiranta da Milan, sai Aliyu wanda suke kira Haidar, sai Abida kuma na da yara biyu, Muhammad Sani takwaran baban Khadija wanda rana ɗaya suka haihu ita da Khadija haihuwar tagwayenta. Dan Mahmud ya cika aiki a yammacin wata rana da ta wuce da kuma daren ranar. Sai autansu Aisha, yaran su sun tashi cikin ƙaunar juna da shakuwa, daɗi kuma ya riƙe ragamar girmansa. Yau Juma'a da daddare suna tare a falon Oga Mahmud suna ta hira, duk suna zaune a gaban shi, shi ko yana kan kujera kamar wani sarki, shi da kanshi yake musu bitar haddansu, yayin da Abida ke zaune gefensu tana bin su da kallon ƙauna. Ita kuwa Khadija ɗakin shi ta shiga ta kimtsa game da canza bedsheet da blanket.
Sannan ta jona bona, ta sa turaren wuta mai ƙamshin gaske, don yau ta karɓi girki ita ma da kanta, tana mararin mijin nata a yau. Bayan ta gama komai, ta je ta fesa wanka, ta fesa kwalliya, ta yi shigar ƙananan kaya, sannan ta ɗauro after dress akan riga da wandonta da ta sa. Tana shigowa falo, ƙamshi ya buɗe ko ina. Tana shiga, Abida ta miƙe cikin sanyi ta ce, "Yaran, ku tashi mu je ku kwanta." Su Ibrahim da Haidar da Sani kam tuni suka fice suna "Good night, Abba", dan dama sun gaji. Cikin sanyi ta sa hannu ta karɓi Aisha da ke bacci kan cinyarsa, sannan ta kalli Minal da ke makale shi tana "Ni agun Abba zan kwana." Cikin haɗe fuska Khadija ta ce, "Maza ɓace min da gani, yarinya sam ba kya girma, kina shekara 7 amma kina abu kamar 'yar shekara 2." Cikin tsoro uwar ta zame ta sauka tana kuka. Har sun je bakin ƙofar fita, Mahmud ya ce, "Zo nan Minal, zo mamana, zo gun abbanki ko?" Aiko ta dawo da murnanta ta kwanta gefen shi. Cikin sanyi ya ce, "Abida, ki je, zan kawo ta in ta yi bacci." Suna fita ita ma bacci ya ɗebe ta. Ganin haka ya sa Khadija ta zame Minal daga jikin shi, sannan ta shafa fuskarsa cikin girmamawa ta ce, "Wanka fa?" Lumshe ido ya yi, sannan ya miƙe ya je ya sullo wankan shi, ya sa turaruka masu ƙamshi, sannan ya zo ya cicciɓi Minal ya nufi ɗakin Abida. Yana zuwa ya kwantar da ita, sannan ya dawo gabanta ya ɗan sunkuyo ya sumbaci goshinta cikin sanyi ya ce, "Good night." Kai kawai ta jinjina, sannan ta shafa sajensa cikin raɗa ta ce, "I love you, I love you." Murmushi ya yi tare da ce mata, "Me too, I love you." Sannan ya fice abinsa. Yana komawa falon shi ya zauna kan one seater. Cikin lumshe ido ya ji kamshin Khadija dab da shi. A hankali ya buɗe ido ya tsira ta a kansu. Surar jikinta kawai yake kallo. Ita kuwa sai ɗan tura baki ta yi game da zare after dress ɗin jikinta ta cilla kan kujera, sannan ta zuge zaɓe rigar jikinta, ta buɗe rigar, sannan ta ɓalle bel ɗin ƙugunta wanda ya koma ƙasa kaɗan, sannan ta ɗan juya gaban shi cikin salon jan hankali. Shi kan Mahmud dama yaya bare kuma an takalo shi, gaba ɗaya ya koma wani iri, ido kawai yake binta da su. Tuni lips ɗin shi ya fara rawa irin na Hamman Yusuf, sai fiki-fiki yake da ido. Cikin wani irin voice ya ce, "Ya dai baby, lafiya kuwa?" Matso shi ta yi ta zauna kan cinyarsa, suna fuskantar juna. Ta tura hannunta cikin sumar kanshi cikin sanyi ta ce, "A baya na yi halin yar Fulani, na ƙi amincewa da kai, sai gashi tun ba a je ko ina ba Miti na yi nadama, domin a yanzu na gane cewa namiji baya kaɗan. Na kuma tabbata kai ne nur la nur a cikin rayuwa ta a yanzu da nan gaba." Murmushi ya yi cikin jin daɗi ya ce, "Eh, na san wannan, amma yanzu me matsalar ki?" Ido ta ɗan lumshe, sannan ta tura mai dukiyar fulaninta cikin sanyi ta ce, "Ƙaiƙayi nake ji a nan." Ta nuna ƙirjinta, "Ina son ka sosa min, amma kar ka sosa min yadda zan yi kuka." Lumshe ido ya yi tare da manna bakin shi kan ƙirjinta, ya rinka yi mata sallo mai wuyar faɗuwa har zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya ɗan zame bakin shi cikin rawar murya ya ce, "Ƙaiƙayin ya tafi ne ko sai mun je bedroom?" Cikin rawar murya ta ce, "Sai mun je bedroom." Cikin kuzari ya rungume ta ya nufi bedroom da ita. Suna shiga ya dire ta kan gado. Cikin raɗa ya ce, "Baby na, bari in je in rufe mana ƙofar ɗakin, kar Aisha aligar Fulani ta shigo ta ganmu, bare ta samu a rubutu fatsinta na gobe ko." Haka aka yi kuwa, ya zo ya rufe musu ƙofar. To kamar fa to shikenan dai, yana rufe musu ƙofar, ni ma na ja na yi baya, tunda na ga ya rufe ƙofar ba abin da zan gani. To alhamdulillah ala ni'imatul islam, alhamdulillah ala kulli halin. Haƙiƙa Allah shine abin godiya. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani ikon gama wannan littafi lafiya kamar yadda na fara shi lafiya. Ina alfahari da ku masoyana, ban manta da ku ba fans ɗina, a yaushe ina tare da ku, kuma ku ne jagaban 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 jagaban. Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ina mai fatan Allah ya nuna mana Ramadan lafiya mai zuwa. Allah ya amsa mana niyyar mu da kanmu, dukkanmu, da ni da ku, da fatanmu da niyoyinmu na alkhairi ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya amsa mana shi. Littafin Namiji Baya Kaɗan.
Tabbas littafin Namiji Baya Kaɗan ya samu darussuka da yawa a ciki. Bayan darussan da suke cikin littafin Namiji Baya Kaɗan, ni ma zan yi amfani da wannan littafi na Namiji Baya Kaɗan na ba da nawa gudumawar, sannan kuma na sanar da saƙonni da suka zo gare ni, wanda ɗaya shine babba kuma wanda ni karan kaina na karɓi haka kuma na yadda da abin da ta faɗa. Alal haƙiƙa wata baiwar Allah ce wanda na ma bata ma sa sunanta ba gaba ɗaya a cikin saƙonta. Ban san ko na taɓa ɗaukan irinta ba ko ban taɓa ɗaukan irinta ba, amma na san za ta ji ni. Kuma abin da ta faɗa gaskiya ne, ni karan kaina na san gaskiya ne, kuma na mata alƙawari daga yau na gyara. Wato ba komai ta faɗa ba face cewar da ta yi na ba ma littafi lokacinsa idan zan yi littafi. Haka idan ina da lokacin wani hurumi nawa na bashi lokacinsa, na daina saka wasa a ciki ko kuma na zo ina har ina kokonto ko kuma ina wani abu, saboda gaba ɗaya wani lokacin ina karanta littafi hankali na baya kan littafin, amma sai yanzu in ɗauka in ce ina karantawa. To idan kun fahimce ta, ku da kuke sauraro na a koda yaushe, to ku da kanku za ku iya gane hakan. Wani lokaci idan ina karanta littafi kwa rantse da Allah ba ni nake karanta shi ba. Wani lokaci kuma idan ina karantawa kwa ce a ranar na fara karanta littafi. To kun ga akan haka take nufi, idan zan karanta littafi na zauna na natsu, littafin ne na zo yi, ba wai na zo ina wani abun na ɗauki littafi na ce zan karanta, ko kuma na gama karanta littafi, ko kuma kawai dai ina jin sha'awar zan je karanta, kawai in je in ɗauka an karanta. Ya kamata idan zan karanta littafi na shirya ma lokacin karanta littafi, na ba ware wannan lokacin gaba ɗaya domin karanta littafin ne, labarin kawai tsagwaranta za mu yi shi. To saboda haka daga yau wannan rana kuma wannan littafi Namiji Baya Kaɗan daga kansa na yi muku alkawarin dukkan wani littafi da zai zo, duk da dai akwai wasu littattafan da suka zo farko farko ba a yi ci gaban su ba, to har da ci gaban su tabbas za ku samu sauyi. Tabbas na yi muku alkawarin cewa za a ga sauyi sosai. Kuma wannan magana da ta yi, na gode sosai da wannan shawarin. Dama irin waɗannan shawarwarin ake so, waɗanda su ne dama rayuwa, wanda dama ana tafiya ne da masoya da maƙiya, da kuma wanda mu zuba mu gani, wanda suke jerin mu zuba mu gani su ne waɗanda za su iya rikidewa su zama masoyanka, kuma za su iya rikidewa su zama maƙiyanka. Amma nan sai daga kai, kai ne za ka iya koyar da su sonka, haka kai ne za ka iya koyar da su ƙiyayyanka. Alal haƙiƙa daga lokacin da ka koya ma mutum ƙiyayyanka kuma akwai matsala, saboda ko me ka yi ba zai so ka ba. Daga lokacin da soyayyarka kuma ta yi tasiri a kan sa, to fa haka ko me kake yi ba zai dinga ganin aibun da garaje ba. A bisa wannan nake ƙara neman addu'a a gare ku don Allah, duk wanda ya ji na yi wani abu na burge shi, ya ɗaga hannu a inda yake ya karanta min ko da aya ɗaya ne daga cikin Alkur'ani mai girma a mazaunin sadaka kuma a mazaunin addu'a a gare ni. Duk wanda ya ga ya dace daga cikin abin da zai roƙa min, wanda ya ga shine daidai a rayuwata, to ya roƙa min. Wannan shine ƙoƙon barata a duk wanda na burge shi, da waɗanda za su iya zuwa inda nake, da waɗanda zan iya zuwa inda suke, da waɗanda za su iya kira na a waya na ɗauka, da waɗanda ba za su iya kira na in sun kira ni ba sa samu na, da waɗanda za su min saƙo na buɗe na karanta, da waɗanda ba za su ma iya rubuta min saƙon ba, kawai dai za su ji labarin ba tare da ma sun san a ina nake ba. To wannan shine nake roƙon ku dan Allah, duk abin da na yi na burge ki, ki ɗaga hannu ki roƙa min Allah, ko da aya ɗaya ne na Alƙur'ani ki karanta ki min addu'a da ita. Na gode sosai. Sannan ga wata ‘yar tunatarwa kaɗan wanda dan Allah ku tsaya ku saurara. Kawai dai babu damuwa, mu haɗu a littafi na gaba. In so za ku ji sauran jawaban gaba ɗaya. Na gode sosai daga ni naku Abubakar Sadiq Namiji.